Rabbihi, da yafi wannan da ake karanta mai ayoyin ubangijinsa, summa a'rada anha, kuma sai kau da kai. Wa yafi wannan zalunci? Wanda da a zo a karanta ma Alkur'ani, a yi maka wa'azi, a nuna maka dokokin Allah, ga abin da Allah ya faɗa, ga abin da Allah ya ce. Da an maka wannan abin kuma, summa a'rada anha, sai ka kau da kai daga barin wannan magana. Inna minal mujrimina, Allah ya ce lalle mu daga mujrimai, muntaqimuna, za mu yi musu azaba na ramuwa. Ramuwa saboda sun taka dokokin Allah, Allah ce zai musu azaba. Ba wanda ya kai wani zalunci ga wanda ake karanta mai ayan Alkur'ani wal mu'jizati, yana ganin mu'jizan manzanni kuma ga sunan bayyanannu, amma duk da haka nan sai ya bari kuma a same shi yana gardama da su. Musulmi ba a son a same ka kana jayayya da ayan Alkur'ani. A duk lokacin da kuke magana da wani, sai ya ce maka Allah ya faɗa, ya kuma kawo maka dalili da hujja a cikin Alkur'ani. Tunda kaga hujja, kaga dalili, kai naka ba hujja ba dalili, ka ajiye naka da ba hujja ba dalili, ka kama wanda ke da hujja da dalili. To in kai haka ka tsira. Amma in an ka same ka kana gaddama da ayoyin Alkur'ani, an ce Allah ya ce kaza, Annabi ya ce kaza, ka ce shehu ma ya ce kaza, to kaga wannan lokacin kana jayayya da ayoyin Qur'ani kenan. Tunda an ce maka Allah ne ya ce, ya ƙare. Kuma an ka ce maka wannan magana Annabi Muhammad ya ce, shi kenan, baka da wani magana, ya ƙare, tsaya wurin, kaka ƙara gaba. Amma har an ka ce Allah ya ce, sai ka ce to ai haka nan ne, mun san Allah ya ce, amma an ce wai in kana da kyau ka gama da wanka. Wanga ayan Qur'ani ne? Ba ayan Qur'ani ba ne. In an ce Allah, to ya ƙare. Ai inda ake samun kafircin mutum, da an karanta ma Alkur'ani awwala marra kai gaddama da shi, to ya ƙare, ka kafirta. Amma da an riga an karanta maka ayan Alkur'ani, ana karantawa ka ce sami'na wa ata'na, na ji na yadda, to kai ne bawan Allah. Kaka yadda rana ɗaya a ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce, ka ce a'a, amma, amma na me kuma? Kai na ce maka Allah da Annabi, kana ce amma wani malami. No, ba a son haka nan. Ina fata muna fahimta. Sai sa babu wanda ya kai zalunci ga irin wannan mutumin. Allah da ya halicce ka, ya zo da kai duniya, ya shimfiɗe maka ƙasa, ya yi maka duk abin da kake buƙata, ya ce babu abin da nake buƙata a wurinka, ka yi mini ibada. Abin da ba na so shine kaka haɗa ni da wani. Ranan da ka haɗa Allah da wani ko ka ƙaryata ayan Alkur'ani, ranan da kai da Allah akwai nisa tsakanin. Ko da ma tunane kai, ko tunane kai, a'a, Allah baya son haka. Sai sa Allah ya ce wa man azlam mimman zukira bi ayati rabbih, ba wanda ke da zalunci kamar wannan da an kai mai wa'azi da ayoyin Alkur'ani, an ka kawo mai adilla, thumma a'rada anha, amma sai kau da kai, yayi kamar bai ji abin da aka gaya mai ba. Yana jin ayoyin Alkur'ani ana karanta mai, yayi kamar shi ma ba Alkur'ani ake karanta mai ba. Don Allah jama'a, yanzu kai in ka dubi rayuwar da muke yi ta wurin ɓangaren 'ya'yanmu, ta wurin ɓangaren matattakinmu, ta wurin ɓangaren ƙanninmu mata, yau in ka dubi rayuwar da ake yi a duniya, kai da kanka ka san wannan rayuwar yayi muni. Ba sai an karanta maka Alkur'ani ba, ba sai an maka wa'azi ba. Ni ko ina lokacin da na zauna, duk inda na zauna, inda ka irin wannan misali, sai in kawo misali da Sabon Zango, don ni ɗan zango ne. Na je na kawo misali ma Nima, su biyo ni su ce, "Malam, mun ji kana buga misali da garinmu, me yasa ba kai misali da garinku ba?" Shekaru 50 a nan Sabon Zango, yana da wuya kana tafiya ka ga yariya mace na tafiya Sabon Zango. Shekaru 50 ne wuce. Ku je ku tambaya, a yi muku tarihi, a ba ku labari. Kuma akwai yaran mata a nan Sabon Zango, shekaru 50, shekaru 60 da ya wuce, yana da wuya ka ga yariya budurwa tana tafiya kan titin zango. Ba ka ganin mata, saboda tsarewa da kiyayewa da bin dokoki da kwatanta abin da Allah ya ce a yi. To amma da zamani ya kai, shekara ya yi shekaru, muka zo muka kai zamanin da muka manta da dokokin da Allah ya aje mana. Sai muka zo muka fi gwammace ma kuɗi, mun fi son kuɗi sidi da ɗan uwa. Mun fi son kuɗi, yanzu kuɗi ake so, ba zumunci, ba soyayya, ba ƙauna, kuɗi. In kaga ana ce maka sannu da zuwa, Allah ya kiyaye, na rantse da Allah kana da kuɗi ne. Ana ce maka sannu da zuwa, Allah ya kiyaye, Alhaji barka da zuwa, har ka cire takalmi, kaga wani ya rugo da gudu ya ɗauki takalmi ya riƙe.
Billahi lazi kuɗi kake da shi. Kai in talaka ne, kana ganin wani ya ce maka ma san da zuwa Sabon Zango, ba ma dariya za a yi maka ba. Idan gangan ka zamo talaka, ka ga abin da zai same ka Sabon Zangon nan. To she sa kake ganin halayenmu da tabi'anmu yana nuna an karanta mana Alkur'ani mun kau da kai, kaman ba Alkur'ani ake karanta mana ba. Buɗe social media, da ka riga ka buɗe fonunka, abin da za ka rinka gani mata zalla. Me ake yi? Ana rawa, ta yi wanka, ta case, ta yi haka, ta juyo baya, ta yi haka.